Assalamu alaikum ‘yan uwana maza da mata. A yau abin da muke ɗauke muku da shi shine wasu nasarori da wani mashahurin malami wanda duniya ta san shi. Wannan malami ba kowa ba ne illa Dr. Zakir Naik daga amintacciyar jarida kuma rubutu Baffa Abubakar. Hakikanin gaskiya rayuwar wannan malami ta yi albarka. Ko mun san cewa mutane sama da 500,000 ne suka musulunta a hannun Dr. Zakir Naik. Daga Baffa Abubakar, jaridar amintacciya. Dr. Zakir Abdulkarim Naik ya haddace Alkur'ani da Larabci, ya haddace shi da Indiyanci, ya haddace shi da yaren Urdu, sannan kuma ya haddace shi da Turanci. A shekarar 1991 ne Dr. Zakir Naik ya fara aikin da'awa, wato kira zuwa ga addinin Allah Subhanahu wata'ala, inda ya kafa cibiyarsa ta Islamic Research Foundation, wacce ɗan uwansa Muhammad Naik yake jagoranta ɓangaren maza da kuma ɓangaren mata, inda matarsa Dr. Farhat Naik ke jagoranta. Wannan cibiya dai ita ta Dr. Zakir Naik Abdulkarim Naik ta shahara a ƙasar India da ma nahiyar Turai wajen yin kira tare da yaɗa addinin Musulunci ta hanyar amfani da hanyoyin kimiyya zamani irin su satellite, TV channel, cable TV network da sauransu. Haka kuma wannan cibiya tana da ƙwararrun masu wa'azi maza da mata da suka haɗa da shi kansa Dr. Zakir Naik, Yasir Qadhi Faizur, Rahama Sheikh Sanullahi Madani, Hussein Yusuf Estijem, Idi Suraj Walhaj da kuma shugabar mata Dr. Farhat Naik. Haka kuma akwai shahararrun malamai waɗanda suke taimakawa wannan cibiya da wasu lokutan, waɗanda suka haɗa da Dr. Israr Ahmad da Salman Hussein Nadwi da sauransu. Babbar manufar wannan cibiya shine haɗa saƙon addinin Musulunci ta hanyar kiran waɗanda ba musulmi ba zuwa ga addinin Musulunci ba tare da faɗa ko kuma rigima ba, wanda hakan ne sa a ƙarƙashin wannan cibiya sama da mutum 500,000 ne suka musulunta daga shekarar 1991 zuwa yanzu. Muna roƙon Ubangiji Allah Subhanahu ta'ala ya ƙara da wannan malami Dr. Zakir Naik lafiya, ƙarfin gwiwa, ya kare ga shirin maƙiya, sharrin masada masu neman cutar da shi. Muna ƙoƙarin Ubangiji Allah ya ƙara ɗauka wannan cibiyar nashi. Muna ƙoƙari muna roƙon Ubangiji Subhanahu wata'ala da ya masa sakamako da gidan aljanna. Masu kuma niyya da fata zama kamar shi, su ma muna musu addu'a Ubangiji Allah ya dafa musu wannan niyya tasu mai kyau.